Cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'imomi guda biyu an daki hancin mutane da yawa a kansu, ni'imar lafiya da ni'imar lokaci. Ma'ana, mutane da yawa sun samu damammakin nan guda biyu amma ba su yi amfani da damar ba. Don haka suna gani wasu kuma suka yi amfani da ita, suka zo suka tafi da alkhairai masu yawa a gidan duniya da kuma gobe alkiyama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa iya kwatance, yake ce mana ni'imatan maghbun fihi ma kasirun minan nas, as-sihha wal faraga. Ni'imomi guda biyu an daki hancin mutane da yawa a kansu domin sun samu dama a kansu. Allah ya ba su lafiya a daidai lokacin da aka hana wasu lafiya. Allah ya ba su damar lokaci a daidai lokacin da mutane da yawa ba su samu damar wannan lokacin ba, amma duk ba su yi amfani da su ba. Kamar haka ne ya kamata mu zauna mu tunani, mu nazari dangane da wannan dama da lokaci da Allah ya bamu na ganin wannan wata na azumi mai alkhairi, mai cike da alkhairai da falaloli na Ubangiji. Shin ina da lafiya, ina da lokaci, duka Allah ya bani. Kana da lafiya, kana da lokaci, duka Allah ya bamu. Me muka mora? Yau gashi ana lissafi azumi ya tafi ya raba. Kwana 15 da suka wuce da lafiyata da lokacina, me na yi na mori waɗannan kwanakin? Me kai ka more shi? Tamkar na bawa kaina labari ne cewa yanzu a cikin waɗannan kwanakin ban samu na biya Ƙur'ani daidai da izu ɗaya ba, ban samu na karanta Alƙur'ani ba, ban samu na yi sallah ta nafulfulu na farillan ma da yawa sun wuce na akan a cikin jam'i kaza kaza, duk ire-iren waɗannan abubuwan ban yi azkar ba. Na samu juma'a biyu a wannan lokaci, ban yi wa Annabi salati mai yawa a ciki ba, ban yi istighfari ba, ban yi kyautata ba, ban me nake yi to? Na zauna ina lissafin abin da ba shi zai kai ni ba. Ina lissafin har yanzu ban samu kaza ba, riba ban samu kuɗin da nake so ba, har yanzu ban yi kayan sallah kala kaza ba, har wannan duk lissafi ne, amma koma baya. Wannan lokacin da ba kowa ne zai ƙara ganinsa ba, a nan ake dukan mutane, hancin mutane. Mutum yanzu katsam ba lalle na ga ƙarshen Ramadan ba, ko ba lalle ka ga ƙarshen Ramadan ba. Muƙaddara mun gani yanzu waɗannan kwanakin alkhairan da suka wuce ga wanda bai more su ba, an yi ƙiyamun laili, an yi salatul ashan, an yi sallar ashan, an yi karatun Ƙur'ani, an yi kaza, an yi kaza. Kan na ce wai sai na biya Ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, kakka ce sai ka biya Ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe. A'a, me ka samu? A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba mu labari yana biya Ƙur'ani a koyaushe a cikin rayuwarsa, amma ya fi biya Alƙur'ani a wannan watan na Ramadan. To shin ni ma na ɗau Alƙur'ani yanda na ɗau Annabi mudubi nake cewa ni masoyinsa ne, mai bin sa ne, ni ma haka ne mu'amala da Alƙur'ani, ko kai ma haka kai mu'amala da Alƙur'ani? Wannan shine abin da mutum kai mu yadda mu sakacin a doki hancin mu a waɗannan abubuwa. Lalle ya kamata mu nazari, ya kamata mu tunani, mu wa kanmu faɗa, mu ga in wannan kwanakin sun wuce ba mu more su ba, to kada mu yadda ragowar kwanakin a daki hancin mu a kansu. Domin wannan duk wanda bai samu waɗannan alkhairai ba ya sakaci a cikin waɗannan kwanaki, lalle tun daga gidan duniya ma abin yi wa kansa takaici ne, abin yi wa kansa asha ne, abin yi wa kansa faɗa ne, ya kuka ya zubar da hawaye. Domin me? Domin abubuwa da yawa sun wuce shi. Lalle ya kamata 'yan uwa mu nazari, mu duba lalle waɗannan kwanaki masu alkhairai, kada mu kuskura in an wuce mu a wasu abubuwan a kwanakin baya, to kwanakin gaba kada mu kuskura a wuce mu. Ya kamata mu wuce wasu, domin a irin nan gurin Allah yake cewa a nan ake tanafusi, ake rigegeniya, a nan ake tsere, kowa ya ga me zai yi aljannarsa ta fitawa ne, a nan ake tsewa. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ba wai a gidan duniya riga ta tafi ta wane ko mota ta tafi ta wane ko gidana ya fi nawa. A'a, wannan duk za a basu. Wani irin mai mota ne bai mutu ba, wani irin mai gida ne bai mutu ba, wani irin mai dukiya ne bai mutu ba a duniya. To amma me ya sakamako? Sakamakon da kowa ya fi son can. Wannan duk abin da kai shekara 50, 60, 70, 80, 100 za su ƙare, amma can fa khalidina fiha abadan ake nufi, ake magana. Mutum zai shiga ne babu rana, babu lokaci, kawai mutum ya shiga rayuwa ta sarmada. Ina roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya sa hankalin ya dawo jikinmu, mu lura da yadda lokaci yake tafiya. Allah Ubangiji ya saba ma cikin waɗanda aka doki hancinmu a Ni'imar lafiya da ni'imar lokaci da Allah ya ba mu ba mu tsaya mun yi amfani da ita ba. Wassalamu alaikum.